Mu saurara, wa'innan sunaye ba mun samo su bane ta wurin siyasa. Masarauta ne suka ba mu wannan sunaye fiye da wata 2 da suka wuce. Bayan wannan wata 2, mun sani an samu ibtila'i da dama. Sun bar 'ya'ya da mata na aure aƙalla 1,350 a lissafin da muke da shi a hannunmu. Idan muka dubi wannan masifa, ba ɗan ƙarami ba ne. Malamai na jawabi kullum akan a tallafa ma marayu, a tallafa ma gajiyayyu. Mutane na ƙoƙari wurin tallafa ma marayu da gajiyayyu da dama, akan yi shi a sirrance. Kuma an ce duk shugaba ya yi ƙoƙari ya yi abu saboda na baya su yi koyi da shi. Wannan tsari da muka ɗauko, ba mun ɗauko ne don ba a yi ba, mun san ana yi, amma muna son a dinga yin shi a buɗe saboda wasu ma in sun girma su samu ƙwarin gwiwa da za su yi kwaikwayo da wannan abu domin ƙasar nan ta ci gaba. Wannan tsari da muke so mu yi, wanda za a ƙaddamar a yanzu, mun sanar da ranar yin wannan abu jiya ne da misalin 12 na rana. Muka ce a sanar ma hakimai su sanar ma dakatai a cikin sunayen da suka bamu na marayu da aka samu a wannan ƙasa da ibtila'i ya rutsa da iyayensu. Cikin wannan sunaye 1,350, muna son kowane masarauta na hakimi a ɗauko gida guda 15 biyar. Wannan gida 15, in ka haɗa za ka ga za mu samu gida guda 150 cikin 250 da muke da su. Wannan gida wasu suna da 'ya'ya guda 10 a ciki, matan aure biyu, wasu matan aure uku, wani matan aure ɗaya, da marayu da dama a ƙarƙashinsu. Wannan tallafi da za mu bayar, zan yi sa ne da abin da Allah ya hore mini, ba na ƙaramar hukuma ba. Amma a ciki akwai nauyi da ƙaramar hukuma za ta ɗauka na sa waɗannan 'ya'ya makaranta, wanda duk karatunsu yake daga firamare har zuwa secondary school, da ɓarayi suka kashe iyayensu, ƙaramar hukumar Rafi za ta ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu har zuwa lokacin da za mu bar wannan kujera. Idan muka yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu, abubuwa na more rayuwa ya yi wahala. Wanda ma ke da iyaye ya yi ƙare wurin ci da kansa, ko ko iyaye da suke raye ya suka ƙare wurin ci da 'ya'yansu, bale waɗanda iyayen ma ba su nan. Wannan abu ne ba ɗan ƙarami ba, abu ne da ya kyautu mu jajirce a kai. Kuma ina mai tabbatar muku, wannan ba siyasa ba ne, kar a fassara shi da kowane irin abu na siyasa. Domin kowane siyasa, kowane ɗan siyasa yana da irin nashi tsari. Amma ina kira ga 'yan uwana 'yan siyasa da attajirai a wannan ƙasa, mu dubi wannan tsari da ake da shi a masarauta ƙarƙashin kulawan hakimai da dakatai, a dinga ba da wannan tallafi yana kaiwa inda ya kamata. Mu kauce ma mutanen da za su zo su ce a ba su abu saboda marayu, kai baka tabbatar da wani maraya ma ake ba ba. Domin in ana haka za a ta komawa baya, kuma Allah ya kiyashe mu komawa baya a wannan ƙasa.